Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Litinin 5 ga watan Janairu shekara ta 2026, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa Najeriya ta kama Indiyawa 22 kan zargin safarar hodar Iblis. Sojoji sun kashe 'yan bindiga tare da ceto wasu da aka sace a jihar Borno. ECOWAS ta nuna damuwa kan harin da Trump yake kaiwa Venezuela. Harin jirgin sama marasa matuƙa ya lalata tashar wutar lantarki a Sudan. Jama'a, barkanmu da wannan yammaci ta ranar Litinin, barkanmu da sake saduwa a wannan shafin namu na labaran kai tsaye. A yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya wajen kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a Najeriya da sassan duniya. Hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta sanar ranar 4 ga watan Janairu cewa ta kama 'yan ƙasar Indiya 22 kan zargin safarar hodar Iblis mai nauyin kilogram 31 wadda aka gano a wani jirgi a ranar 2 ga watan Janairu. Wani mai magana da yawun NDLEA ya ce jirgin wanda aka kama a babban tashar jirgin ruwa ta Lagos ya fito ne daga tsibirin Marshall. Ya ƙara da cewa waɗanda aka kama sun haɗa jagoran jirgi Sharma Shashi da sauran ma'aikatan jirgi guda 21. Mai magana da yawun hukumar bai bayar da wani ƙarin bayani ba. Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta bayyana Najeriya a matsayin wata cibiya ta safarar miyagun ƙwayoyi zuwa ƙasashen Turai. A watan Nuwamban 2025, NDLEA ta kama ma'aikatan jirgi 20 a Filipino kan wani jirgi da ke ɗauke da kilogram 20 na hodar Iblis daga Brazil a tashar Lagos. Ta ɗaya kafin haka, hukumar ta rusa ƙungiyoyi biyu masu safarar ƙwayoyi da ke da hannu wajen jigilar hodar Iblis guda shida zuwa Birtaniya. Rundunar sojin Najeriya ta ce sojojinta na Operation Haɗin Kai sun samu nasarar kashe 'yan bindiga tare da ceto wasu fararen hula da aka sace a wani samame da suka kai a ƙaramar hukumar Konduga, jihar Borno. Sojojin tare da haɗin gwiwar dakarun 'yan sa kai ta CJTF sun yaƙi 'yan bindigar ne a kan hanyar Sojiri a safiyar ranar 4 ga watan Janairun 2026. Rundunar ce ta bayyana haka a shafinta na X. A yayin samaman an kashe 'yan bindiga guda biyar yayin da aka ceto mutum uku da aka sace ba tare da asarar rai daga ɓangaren sojojin ba. Haka kuma sojojin sun kwato bindigogi na AK-47 da wasu kayan yaƙi daban-daban. Rundunar ta ce wannan aiki ya nuna jajircewar sojojin Najeriya wajen kai farmaki kan 'yan bindiga yayin da suka mai da hankali wajen kare rayukan fararen hula da tabbatar da tsaro a yankin. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta bayyana matuƙar damuwa kan harin sojan Amurka da gwamnatin shugaba Donald Trump ta kai a Venezuela tare da kira ga dukkanin bangarori da su yi hattara da kuma mutunta dokokin ƙasashen duniya. A wata sanarwa da ta fitar a Abuja, ECOWAS ta amince da haƙƙin kowace ƙasa na yaƙi da manyan laifukan ƙasa da ƙasa kamar ta'addanci da safarar miyagun ƙwayoyi, amma ta jaddada cewa dole ne a aiwatar da hakan bisa ƙa'idojin dokar ƙasashen duniya da kuma mutunta ikon ƙasashe masu cin gashin kansu. Ƙungiyar ta tunatar da al'ummar duniya wajibcin mutunta cikakken ikon ƙasa da 'yancinta kamar yadda sashe na 2 ga 4 na kundin tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya ya tanada, wanda ke hana amfani da ƙarfi ko barazanar amfani da ƙarfi kan wata ƙasa. ECOWAS ta ce ta goyi bayan matsayar Tarayyar Afirka wadda ta bayyana matuƙar damuwa kan abin da ke faruwa tare da jaddada cewa tattaunawa cikin lumana ce kawai za ta iya samar da mafita mai ɗorewa ga rikicin da ke addabar Venezuela. A halin da ake ciki, Afirka ta Kudu ta buƙaci Majalisar Tsaron MDD ta gaggauta zama, tana kiran harin da Amurka ta kai da kuma kama Nicolas Maduro a matsayin keta dokokin ƙasashen duniya. Namibia ma ta yi Allah wadai da matakin, tana cewa kama Maduro da matarsa ya saɓa wa ikon ƙasa da 'yancin Venezuela. Waɗanda martanin na zuwa ne yayin da rikici ke ƙara tsananta a Venezuela, wadda ta shafi shekaru tana fama da matsanancin rikicin siyasa da durƙushewar tattalin arziki. Kamfanin wutar lantarkin ƙasar Sudan ya ce harin jirgin sama marasa matuƙa da dakarun RSF suka kai ya Lalata tashar wutar lantarki a birnin El Obeid da ke tsakiyar kudu maso tsakiyar Sudan, wanda rundunar sojin ƙasar ke kula da shi. Wannan lamarin da ya janyo rashin wutar lantarki mafi girma a faɗin yankin. El Obeid ta kasance ita ce babban birnin jihar Kordofan ta Arewa, ita ce sabon fagen daga a rikicin da ya daɗe tsakanin sojojin ƙasar da RSF. Rundunar sojin ƙasar ta sanar a ƙarshen watan da ya gabata cewa ta sake karɓar wasu birane da ke kudu da El Obeid daga hannun RSF, wadda ta ƙaddamar da yankunan mamaye manyan wurare a Kordofan. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da halin jin kai ke ƙara taɓarɓarewa, yayin da yaƙin da aka daɗe ana fama da ita ke ci gaba da haddasa wahala ga fararen hula, inda wasu kuma ke tserewa. Fiye da fararen hula 100 ne suka rasa rayukansu a hare-haren jirgin saman marasa matuƙa, yayin da dubban mutane suka tsere a faɗin Kordofan tun farkon Disamban 2025. Dukkan ɓangarori da ke yaƙi da juna na kallon Kordofan a matsayin muhimmin wuri na gwada kwanji don raba ikon ƙasar, saboda inda jihar take zuwa yammacin Darfur, inda RSF ke da ƙarfi. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, inda za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa. Kada ku manta, ku je ku yi rajista ku sabunta rajistar zaɓen ku a ofishin hukumar zaɓe. Yin rajistar zaɓe na da mahimmanci domin ƙuri'ar ka 'yancinka.